Tsaya, ba gudu ba ja da baya.
No going back. No going back. No going back.
No going back.
No going back.
No going back.
Da farko, dan Allah, ban taɓa roƙo ba, ina so ku min liking wannan bidiyon, sannan kuma ku yi sharing ɗin shi, sannan kai comment da ko me ka ga dama. Ka faɗi gaskiya.
Whether you are a Christian or a Muslim, we are leaders in this country. We have a responsibility. Oh. God will ask us one after the other, what did you do as a senator?
Bayan ka faɗi gaskiya.
Ta kawo aka suspend, ko in ce aka tsige Sanata Ndume a matsayin shi ne mai tsawatarwa a majalisa, kawai saboda ya ga 'yan majalisar nan gaskiya, ya ce musu talaka suna cikin wahala, ya ce musu yanzu talakawan Najeriya sun yi zuciya, za su iya bin komai, za su iya fitowa zanga-zanga, shi ne suke zuciya suka ce shi ba.
Ka fito kana faɗan gaskiya.
Matasan ƙasar sun harzuka akan maganar auren jinsi. Hakan ya zakulo musu cewa har da matsalolin baya waɗanda gwamnati ta kasa magancewa, dole sai an magance musu su. Dalilin su kenan na yin zanga-zanga.
Manta da su. Kada ka sa jami'ai su yi wani abu. Ku shiru.
Bayan ka kwana 2 kana faɗan gaskiya.
Ana yunkurin hacking din shi da yanzu ban da access to it, ba zan iya shiga ba. Kuma na fi tunanin yana da nasaba da wasu bidiyoyi da na yi da ya shafi abubuwan zanga-zanga, duk da ba magana ne kai tsaye nake cewa ai zanga-zanga ko kar ai ba. A cikin barkwanci na, kamar yadda na saba isar da sako nake yi.
Yanzu ku duba wannan bawan Allah. Ya faɗa gaskiya, ya fito da gaskiya ya faɗa a harkar kwamedinsa. Yanzu a ƙarshe gashi ana ƙoƙarin raba shi da account ɗin shi, ko in ce an raba shi da account ɗin shi. Wajen haka kowa ke rasa wasu abubuwa na shi, sai ka sadaukar da wani abu wai don ka taimaki wanka. Yau wannan ya fito ya faɗi gaskiya, an sauke shi a matsayin shi. Wannan ya fito ya faɗi gaskiya, an je an kama shi. Wannan ya fito ya faɗi gaskiya, wannan kuma gudunmawa yake badawa akan kayan da za a sa wajen kaza a yi, gashi ana neman shi. Ba mu da damar da za mu zo mu faɗi halin da muke ciki, kuma ba ma cikin wani halin, 'yan uwan ma wani hali suke ciki. Yau in kana raye, kana cikin kwanciyar hankali, abincin da zaka ci ya ishe ka. Bayan wannan, wani shi yana raye baya cikin kwanciyar hankali, ba abincin, sannan kuma ƴan uwansa an kama su. Wasu kuma ba ƴan uwansu za a kama ba, yanka su za a yi. Wasu kuma direct in aka ɗauke su za a ce su ba da wani kuɗi, abin da su gaba ɗaya a duniya ba su taɓa sanin wannan kuɗin ba. A haka duniya za ta ci gaba da tafiya. So dole mai wani dama, duk wata damar da ka san kana da ita, in kai ɗan social media ne, in kuɗi kake da shi, ka fito ka ba da wata dama, kan ka fito ka ba da, ka nuna wata gudunta taka wacce ka san cewa za ka amfana da ita wajen ganin cewa an gyara abin da ake ciki. Yau ga shugaban ɗan majalisa ya sadaukar da kujeransa, duk da ya san cewa za a iya tsayar da shi ko a masa wani abu, ya fito ya ba da. Sai kai dan kana da follower ba za ka fito kai magana ba, ba za ka fito ka faɗi gaskiya ba. Sai kai dan kana da wasu tsuraren kuɗi, eh, ba za ka fito kai magana ba.
Tare da amma muna ƙoƙarin dawo da shi. In muka samu damar dawo da shi, za mu ci gaba da ɗora bidiyoyi akai. In ba mu samu dama ba kuma, ga sabon shafi na, aje ai following. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya, ba gudu ba ja da baya.
No going back. No going back. No going back.
No going back.
No going back.
No going back.
Allah ya kyauta, Allah kuma ya sa mu dace.